Da shi ba. To haka kuma fita daga gida, shari'a ba ta yadda mace ta fita daga gidan aurenta ba sai da izinin mai gidanta. Wannan ma duk yana cikin gadin da Allah ya ɗaura masa nata, domin akwai maza miyagu a waje, akwai maza miyagu a waje, suna nan suna jira ta fito su ɓata mata rayuwanta. To shi ya ita yanzu misali, da yawa da yawa, ni da yake mu da yake muna yawan shari'a na ma'aurata da sauransu, ba wai zan bada details bane, amma za ka samu da yawa inda ake samun matsala, ɗan faɗa ne za ta yi da mai gidanta, ɗan samun rashin saɓani, sai ta je a kuskure sai ta faɗa wa abokin aikinta a ofis. Shi kuma mutumin banza, mutumin banza, sai ya amfani da wannan, sai ya fara nuna mata tausayi da cewa ba a mata daidai, ana kuskure a kanta ko kaza, ko a social media ta faɗa wa wani friend. Ba wani abu friend namiji daga mace, babu shi a addinin Musulunci. Ba wani friend namiji ga mace, babu, addini bai yarda da wannan ba. Da ta faɗa ma friend, shi kuma sai ya fara nuna mata lallashi da sauransu. Ita kuma mace Allah ya jarabce ta da raunin zuciya da son mai nuna mata ƙauna. Haka zuciyarta take. Da an fara wannan, shikenan sai ta sami maili zuwa gare shi, saboda yana nuna mata ƙauna da tausayi. Bata san ƙaunan dariyan damisa, damisa ne ko zaki ne? Zaki ko dariyar zaki bane, wallahi dariyar azzalumi ne namiji. Shi Allah bai bashi wannan ba. Shi yasa ko a iktisab, wato shi namiji da kake ganinsa a wannan babu yana da wani irin rauni, zai iya yi ta faɗan maganganu na ƙarya, ba so yake yi a ran shi ba. Zai iya wato a'a, da Allah raba abincin nan a yi haƙuri da shi dan Allah, ko dai ni na yi haƙuri ko ku yi haƙuri. A don haka abin da nake roƙo, muke roƙo a nan wajen ga ɗan uwanmu, ga 'ya'yanmu mata, shine da iyayenmu mata da iyalinmu mata duka, shine dan Allah ta yadda da mijinta a matsayin mai gadinta, mai kula da ita. Wannan kishin na cewa baya so ta fita, ba ya sani ba inda za ta, sai ya sani da sauransu, wallahi tallahi ƙauna ne, wallahi so ne, wallahi ba takura ba ne, so ne. Sai dai kawai shi ma kuma in ya dawo gida ya aje waya, ya bata lokaci, su yi fira, su ɗauki lokaci, su tattauna, su yi soyayya, su tattauna rayuwa. Dan ka san mata, an ce wai in baka gane mace ba za ta baka wahala, saboda uku cikin hudun firan mace bai da ma'ana, kawai attention take so, amma ba wai tana maganan ne don wai reasoning din. Ita kawai tana son ka bata attention ne, kuma ba ta son ka ce maganan banza take yi. Ka yadda maganan hankali ne, ka tattauna shi da ita, sai ta ita haka Allah ya yi ta, sai ta sami jin daɗin ta, ta sami natsuwarta. Amma ko ni ban iyawa fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.